Sojojin ƙasar Rasha sama da sojoji 100 da suka shigo cikin jamhuriyar Nijar sun dai fara gudanar da aikin da ya kawo su, ma'ana dai fara koyar da sojojin ƙasar yadda za su fara amfani da manya-manyan makamai da suka siyo. Kuma kazalika dai zai kujar da sojojin suka fara kafa wasu na'urori a wasu sassa na ƙasar ta jamhuriyar Nijar domin gano wasu abubuwa na sirri da kuma harbo jiragen makiya da kuma ƙara tabbatar da ingancin tsaro a jamhuriyar Nijar ɗin. Ha kuma zalika dai masu sauraro za dai ƙara sauraron wasu rahotanni kai tsaye daga ƙasar ta Najeriya, sannan kuma dai za dai ƙara sauraron irin yadda ƙasar ta sojojin ƙasar ta Rasha suka zargi sojojin ƙasar, yadda sojojin Amurka suka zargi sojojin Rasha akan sun jibge musu mutane a kusa da sansanin su da ke Yamai, wanda kuma sojojin Amurka da gani suke fa tabbas hakan kamar takalar faɗa ne da kuma nuna musu wasu abubuwa da dama. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa tawo mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Sojojin ƙasar ta Rasha sun fara gudanar da aikin ceton ƙasa da ya kawo su jamhuriyar Nijar domin horar da sojojin ƙasar na jamhuriyar Nijar. Haka zalika kuma da kuma ƙara koyar da sojojin yadda za su yi amfani da makaman yaƙin da suka so da ƙasar ta Rasha, wanda kuma ke sa ran cewa nan gaba kaɗan Rasha za ta ƙara turo wasu dakarunta zuwa cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Haka zalika dai sojojin sun fara kafa wasu na'urori a sararin samaniya da kuma cikin ƙasa, wanda zai dinga gano musu wasu bayanan sirri da kuma duk motsin 'yan ta'adda tare kuma da motsin makiya masu ganin bayan ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sojojin Rasha jibgi a wani sansanin soji a Yamai. Ministan tsaro na Amurka Lloyd Austin ya ce sojojin Rasha na jibgi a wani sansanin sojin sama a Nijar, wanda kuma ke ɗauke da sojojin Amurka a ciki, bayan Yamai ta buƙaci janye sojojin Amurka daga ƙasar. Sojojin na Rasha na cikin sansanin sojin sama na rundunar mai namba 101 da ke kusa da filin saukar jiragen saman ƙasa ƙasa da ƙasa da ke birnin Yamai. Sojojin Rasha na cikin wani gini gwa da gwa da sojojin Amurka, sai dai akwai shinge a tsakaninsu. Aikewa da sojojin Rasha zuwa sansanin sojin sama da ke a birnin Yaman ya sanya sojojin Rasha da na Amurka kusa da juna, da dai lokacin da Washington da Moscow ke cikin tsaka mai wuya dangane da yaƙin Ukraine, wanda kuma ke ganin cewa tabbas wannan abun mamaki ne yayin da ƙasar Amurka da kuma ƙasar ta Rasha kamar suke ga maciji, amma kuma an ga sojojin nasu a ƙasar ta Nijar sun zauna a guri ɗaya. Wannan da yana ƙara nuna al'ummar duniya kan cewa tabbas fa Nijar kamar santa ce, kuma kazalika ƙasa ce mai sasanci, kuma kazalika ƙasa ce da ba ta son musgunawa al'umma. Don fa tabbas ba taɓa tunanin cewa sojojin Amurka da kuma sojojin ƙasar ta Rasha za su iya zama a kusan inuwa ɗaya ba, amma sai kuma ga sunan nan a Yamai a kusa da inuwa ɗaya, wanda abin ya yi gagarumin ba al'umma mamaki, wanda mutane da dama dai suka ta jin daɗi akan irin yadda wayannan abubuwa suka kasance. A halin da ake ciki dai har yanzu dai takaddama yana ci gaba da barkewa yayin da dubbannin 'yan Nijar ne ke neman sojojin ƙasar ta Amurka da su fice kwata-kwata daga cikin jamhuriyar Nijar, bayan da ita tuni dai ƙasar ta Chadi ta fara aiwatar da nata dokar gurin da ya fara koran sojojin ƙasar domin su tattara ina su su fice. Halin da ke ciki dai sojojin Amurka da suke ƙasar ta Chadi sun fara tattara ina su sun fara ficewa, amma kuma har yanzu dai na jamhuriyar Nijar din har yanzu dai suna nan suna jibge, amma dai ana nan ana shirya hanyoyin da za a bi domin ganin an fara kwashe su daga ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda 'yan ƙasa dai suka bayyana kan cewa kwata-kwata ba sa ƙaunar shiga sojojin ƙasar ta, ba sa buƙatar shiga sojojin ƙasar ta Amurka sun ci gaba da zama a ƙasar tasu, wanda ita kuma Amurka dai tana son ci gaban haka. A taƙaice dai Amurka dai na son sojojin ƙasar da su ci gaba da zama a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, sai dai su kuma 'yan Nijar ɗin sun bayyana kan cewa ba sa buƙata ta ci gaba da zama. Haka zalika dai kuma Amurka ta zargi sojin Rwanda da 'yan tawayen M23 da kai hari sansanin 'yan gudun hijira. Amurka ta zargi sojojin Rwanda da 'yan tawayen M23 da kai harin bam kan sansanin 'yan gudun hijira da ke gabashin jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Akalla dai mutane 9 aka kashe sannan aka jikkata da dama a harin da aka kai wa sansanin magunguna da ke birnin Goma a ranar Juma'a.
Ma'aikatan tsaron Amurka ta ce an kai harin ne daga inda sojojin Rwanda da kuma 'yan tawayen M23 suka kafa shinge. Kafin wannan lokacin, sojojin Congo da 'yan tawayen M23 sun zargi juna akan kai wannan mummunan harin, yayin da kuma har yanzu dai Amurka tana ganin cewa fa tabbas matuƙar aka ci gaba da irin barin wayannan abubuwa, to fa tabbas nan gaba abin fa ba fa lallai ba ne ya fada ɗa mai ido. A kazalika dai, bambancin mafi ƙarancin albashi a Najeriya da wasu ƙasashen Afirka, abin da ke ƙara cewa 'yan Najeriya da dama tuwo a ƙwarya akan irin yadda gwamnatin ƙasar ta Najeriya take yin wasu abubuwa wanda tamkar dai kamar dai bata damu da irin abubuwan da ke faruwa a ƙasar ba. Sai dai kuma cikin ƙoƙari da kuma yunƙuri da gwamnatin ƙasar ta Najeriya take yi, ta an kama mutumin da ya kitsa harin jirgin ƙasa na Kaduna. Ba kuma ta ba dai, a watan Maris shekara ta 2022 ne 'yan ta'addan Boko Haram suka tare wata jirgi da ya taso daga Kaduna, da ta taso daga Abuja zuwa Kaduna, yayin da suka yi awon gaba da fasinja. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta kama mutumin da ya kitsa harin kan jirgin Abuja zuwa Kaduna, inda aka yi garkuwa da mutane da dama a watan Maris na shekara ta 2022. A cewar rundunar, an kama Ibrahim Abdullahi, wanda aka fi sani da Mande, bayan tattara bayanan sirri a yankin ƙaramar hukumar Chikun ta jihar Kaduna. Hakanan mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Najeriya, ASP Olumi Adejobi, Manda da sauran tawagarsa ne suka sace ɗaliban jami'ar Greenfield a ranar 12 ga watan Janairu shekara ta 2024. Dakarun yaƙi da garkuwa da mutane na Kaduna suka yi wuf tare da kama Mande a kusa da gadar sama ta Rido da ke titin Abuja zuwa Kaduna. A ranar Alhamis ne rundunar ta gabatar da Mande tare da wasu mutum 30 waɗanda ta ce sun sha addabar mazauna yankuna da ke kan babbar hanyar Kaduna zuwa Abuja ta hanyar sacewa da kuma kashe matafiya. Ana kallon Mande a matsayin jagoran 'yan fashi kamar Bello Turji da Dogo Gide, in ji kakakin 'yan sanda. Wannan ne karon farko da jami'an tsaro suka ce sun kama wanda zargin hannu a kai hari kan jirgin ƙasa, wanda gwamnatin Najeriya ta zargi ƙungiyar ta 'yan tada ƙayan baya ta Boko Haram da kai harin. Majiyoyi daga asibitin 42 na jihar Kaduna da aka kai wasu daga cikin mutanen da harin da 'yan bindiga suka kai kan jirgin da ya tashi daga Abuja zuwa Kaduna sun ce mutum bakwai ne suka mutu. Kazalika sun ce mutum 22 suka jikkata, cikin su da tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Ibrahim Wakkala. A cikin watan Maris ɗin shekara ta 2022 ne wasu mahara ɗauke da muggan makamai suka kai hari kan jirgin ƙasan fasinja da ya taso daga Abuja zuwa Kaduna ɗauke da ɗaruruwan fasinjoji a kusa da garin Katari a cikin jihar Kaduna. A yayin harin, 'yan bindiga sun fasa nakiyoyi tare da buɗe wuta kan fasinjoji, abin da ya sanadiyar mutuwan wasu, wasu da dama kuma suka ji raunuka. Sannan 'yan fashin suka sace fiye da mutum sama da 60. Daga bisani dai aka ringa sako fasinjojin rukuni-rukuni, inda aka saki rukunin ƙarshe da ya ƙunshi mutum 23 a farkon watan Oktoban shekara ta 2022. Gwamnatin ƙasar ta Najeriya dai ta ce cewa tana nan akan bakanta wurin kawo duk wasu masu yunƙurin tada tarzoma da kuma hana ƙasar zama cikin ƙoshin lafiya.